Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasashen AES suna so su tsara compétition kin Coupe d'Afrique des Nations na CAF. Da kuma daga Niger, na cewa yanzu ƙoƙarin da hukuma take shine na cewa kayanmu na arziki, ma'adaninmu ko kuma wani arzikinmu ya amfana 'yan ƙasa, da wani babban taro da aka yi shi da sunan minister kin petrol don a kama ma 'yan kasuwa ma musamman. Majalisar Ɗinkin Duniya haka ta aiko babban tawaga don ta diba halin ƙasarmu Nijar kuma wurin gyara tafiya. Daga Burkina Faso kuma samun incin kai na energy da suka buɗe wani sabon wuri wanda zai ba da wutar lantarki mega 50 a kai tsaye, kuma suna ci gaba da yin wasu gine-gine da sauran labarun ƙasashenmu. Farko dai labari daga ofishin shugaban ƙasa, General Tchiani ya karɓi ziyarar tsohuwan shugaban ƙasar Ethiopia, wanda a yanzu ita ce babban ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya da take kula da Afirka ta mu ta yamma, kuma tana zama biron ta wurin aikinta a Dakar, Senegal. Ta zo ziyara tun da za su yi tour gaba ɗaya a ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest. Ta fara wannan farkon ziyaran daga Niger. Mun gani ta je ta zamna da General Tchiani, ta bayyana mishi sababin zuwanta kuma da mission kin da suka zo, kuma wurin ƙara ƙarfafa alaƙa daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasarmu Niger da sauran ma ƙasashen Sahel. Bayan ta hito daga zamanta tare da General Tchiani shugaban ƙasa, ta ce ta zo ne don ta diba abubuwan da suke tafiya a cikin ƙasar Nijar, musamman ma halin hukuma, hukumominmu da ofisoshinmu da aiki duka na hukuma yadda ake yin shi, yaya ne yake tafiya, menene ƙasashenmu suke buƙata da a ƙara kama mana. Za ta zamna, ta ce ba wai da mahukunta kaɗai ba, tunda a cikin zaman mun gani ta zamna da Premier Minister, ta kai mishi ziyara, ta kai ma shugaban CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, shi ma ta kai mishi ziyara. Kuma a cikin bayaninta ta ce za su zamna ma da wasu kaman agent na société civile da wasu tayuma wasu manyan 'yan siyasa da sauransu. Cikin aiki ne ta zo ne don ta tattauna da 'yan Nijar da hukuma da 'yan ƙasa cikin halin tafiya, tunda sai ta rubuta rahoto ta kai ta ajiye, ta ce a Majalisar Ɗinkin Duniya. Muke fatan na cewa ƙasashenmu mu fita daga wannan tunanin, tunda mun ga dai kam gaskiya Burkina Faso Ibrahim Traore ya fita daga wannan tunanin wai ya riƙa jiran Majalisar Ɗinkin Duniya ta diba mishi ƙasan shi, ta yi wani rahoto ta kai ina ne. Ibrahim Traore ba ruwan shi da wani abun. Wannan yawanci rahoto ne ake, duk da cewa ma'aikatanmu ne, 'yan ƙasashenmu ne na Afirka suke jagoranci wani abun, amma yawanci ana kai rahoto ne don a zo ana yi mana shishigi cikin harkokin tafiyarmu, wani bin har ma leƙen asiri don a koma daga baya ana buga mu da 'yan ta'adda. Muke dai fatan alheri a wannan ziyaran, ko muke fatan ƙasashenmu zan mu kare a bayanan ma da muke badawa na rahoton da za su kai. In mun yi maganan Coupe d'Afrique, babban wasan gasar ƙwallon ƙafa da ake yin ta na ƙasashen Afirka, ƙungiyar AES, Burkina, Mali da Niger sun je sun ada takardun na cewa suna so su tsara wannan wasan a shekara ta 2032. Wannan abu ne gaskiya mai matuƙar muhimmanci, ko ba a bamu tsara wannan abun ba kuma muna iyawa, tunda in kun tambaya wa'annan ƙasashen suna iya tsara Coupe d'Afrique. Haka ne, Burkina déjà ta tsara Coupe d'Afrique idan kuna tune a 98 ne in ban manta ba. Mali ita ma a 2000 ko 2022 sun tsara Coupe d'Afrique, kenan déjà sun yi abun su. Niger ya kamata in dai za a haɗa mu ma mu kama. Kafin mu tayi Burkina Faso, sai mu yi maganan kuma ƙasar mu Niger da cewa minister na petrol, sabon minister kinmu na petrol shine minister na uku tun zuwan CNSP. Minister kinmu ta petrol, minister ma'aikatan da aka yi canza ministrori, ita kaɗai ta yi minister uku daban-daban inda ya manta ba. Sun yi wani babban taro wanda ya jagorance shi Prime Minister Ali Lamine Zeine don a fara kula da kamfanonin cikin ƙasa, ko kuma ma gaba ɗaya en général shine suke cewa contenu local. Ya zamanto cewa duka wasu abubuwa da suka shahi petrol zai zamanto cewa muna aiki ne da 'yan Niger. Ana maganan duka in akwai wani aiki ko wani gine-gine ko kuma jigilan mai ko kuma gyaran bututu ko kuma wani abu, sai ya zamanto cewa kamfanonukanmu na Niger su ne za a fifita, ya zamanto su za a riƙa ba wannan kwangilan ko kuma su za a riƙa ba wannan aikin. Idan ana ɗaukan aiki, ya zamanto cewa matasanmu ne za a riƙa ɗauka. Sarrafa mai a cikin Niger. Cikin wannan program, abin da minister suke so su yi, ko mu ce abin da hukuma take so ta yi, shine mu samu hanyoyin da zai zamanto cewa muna sarrafa shi, tunda akwai Soraz, to ana so a ƙara ma Soraz A ƙarfafa ta. Sannan kuma akwai sabuwar raffinerie da aka yi magana ana so a gina a wajejen Dosso. Kuma cikin sabuwar yarjejeniya da muka sa da ƙasar China, Niger za a fara aikin haƙo mai a wani wuri guda biyu daban-daban, rijiyar mai guda biyu da hannun jari na kusan dala biliyan 1. Sannan kuma na cewa Niger tana so ta ƙara hiddo man fetur kinta daga galan 110 zuwa 145. Kenan babban aiki ne Niger take so ta fara cikin harkokin man fetur kinan, kuma ake so kenan a riƙa ɗaukan matasa. Yanzu idan hukuma ta kula, kuma kun gani duka cikin yarjejeniya da aka sa, hukumar mu ta Niger ta ce kawai abu ya ma 'yan Niger aiki. Kenan ɗaukan matasa aiki, ba kamfanoni da manyan 'yan kasuwa aiki. Idan wata kula ce ko kuma har ma abun ya shahi wanda suke kula kenan, wasu juju ko kuma wasu ma'aikata na ofishi, ya zamanto cewa su ma 'yan Nijar ne. Sannan kuma dan a ƙarfafa ilimi ma, duka wani research, wani bincike na harkar man fetur, duk abin da kuke tsammani na zancen man fetur, Nijar tana so ya zamanto cewa 'yan Nijar ne aka fifita. Kuma wannan abu ne na samun 'yancin kai da gaske kuma na bunƙasa arziki. Muke fatan a ministère des Mines haka, muke fatan duka dai wani aiki da ake yin shi kullum a fifita 'yan Nijar don ya zamanto cewa a cikin gida muke amfana da arzikinmu. Daga Burkina Faso, Premier Minister kin Burkina Faso ya je ya buɗe wurin samun wutar lantarki sabo da suka gina. Wannan wurin sun gina shi ne a wata 3 kawai, a kwana 90, tare da cooperation da wani kamfani da suke kiran shi Al-Ahram. Cikin wata 3 sun gina wurin samun wutar lantarki wanda zai ba wannan garin wutar lantarki mega 50, 50 megawatt. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda suka ce sun sa kuɗi a wurin miliyar biliyan kenan 18 na sefa a wannan aikin. Kafin Prime Minister Burkina Faso ya je ya buɗe wannan wurin na megawatt 50, akwai wani gini wanda suka fara wanda shi kuma suka ce zai ba da megawatt idan an gama shi.
120
Wannan cikin aiki ne da ƙoƙari da gwagwarmaya da suke yi 'yan Burkina Faso don samun 'yancin kai cikin komi. Zancen abinci da ya yanzu sun fara noma fiye da abin da suke buƙata, kenan abinci sai dai su saida ma wasu. Mun gani aiki na gini hanyoyi da gine-gine, suna yi matuƙan ƙoƙarin su da gyaran gari. Yanzu gashi nan mun gani wurin harkan wutar lantarki gashi nan sun fara. Sai kuma wurin cewa Captain Ibrahim Traore kullum abin da yake faɗi, sai ku ji kullum yana cewa su yi kamfanunnuka a cikin ƙasa. Kun gani kayan noman su duka a cikin ƙasa suke sarrafa su, ba su haɗa su kawai su riƙa hiddawa. Wani abun mamaki, yanzu sai muka gani a Burkina Faso sun yi kamfani da zai riƙa yin panneau solaire. Solar za a riƙa yin ta, energy ta, kamfani wanda a cikin Burkina ne ake ƙirƙiro shi. Yana da kyau mu gane cewa yawancin bunƙasa arziki na Burkina Faso wai ba daga hukuma kawai ake hiddo kuɗi ba, a'a, suna bari duk mai so ya zo ya sa hannun jarin shi, ko ɗan Burkina ko ɗan wajen Burkina, suna ba su dama su zo kuma suna sauƙaƙa musu hanyoyi. To wannan kamfanin ma sun zo yanzu sun fara déjà, za su riƙa hiddo kusan solar, panneau solar kenan, plate na energy solar. A wannan kamfanin zai riƙa hiddo, suka ce daga 200 zuwa 600 a kowace rana. Abu ne wanda zai kama musu a kasuwanci, zai ishe na Burkina Faso, kuma har ma za su riƙa aika shi ƙasashen waje. Niger, kullum kiran da muke, mu tashi mu kama mu yi da gaske. Wallahi a ƙasashen mu na AES ne nake cewa Niger ce muke gaba, tunda ƙasar mu tana da girma, ƙasar mu muna da arziki, ƙasar mu muna da ilimin da za mu iya gyarawa. Amma mu hidda son zuciya, mu hidda kasalanci, mu hidda ƙauyanci, mu tashi mu yi aiki da gaske don ƙasar mu Niger ta warware, ya zamanto cewa wanda kuma ake sa su a aiki mutane ne ana ɗaukan su don sun iya, ba don sun san wani ba. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.